Tambaya akan sai da kidney. Kidney shi ake cewa da Hausa koda ko? Kowane ɗan adam iya da guda biyu a nan suke a jiki. Daidai nan, ɗaya na nan a dama, ɗaya na nan a hagu. Menene matsayin sai da shi? Akwai cikin Almuntaka na Sheikh Saleh Fauzan bin Abdullahi Fauzan hafizahullahu ta'ala, a volume na 3, namba na 62, ya ce sai da kidney haramun ne a musulunci. A ɗauki kidney naka ka sayarwa wani dan yana buƙata, haramun ne sai da shi a musulunci, baya halatta a sayar, saboda hadisai da dama daga fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da suke bayyana mana cewa fiyayyen halitta ya ce an haramtar da sai da ɗa a matsayin kaman bawa kuma a ci kuɗin. So irin waɗannan hadisai da ke nuna haramcin sai da mutum, da su malamai suka yi kiyasin cewa ai sai da ɓangaren mutum shi ma yana zama haramun, tun da sai da mutum ɗin haramun ne. So kula ga wannan fatawa tasa da mafiya yawan malamai su Bin Baz, su Ibnu Usaimin rahimahumullah, duka sun tafi akan haramun ne sai da kidney. Amma ƙarin tambaya kuma, menene matsayin ba da kidney ɗin kyauta? Tun da sayarwa haramun ne, menene matsayin ba da shi kyauta? Wannan na amsa tambayar bara a Ramadana. Kula ga wannan, ba da shi kyauta halal ne, saboda akwai zama da aka yi na Majma'ul Fiqhil Islami, the Islamic Fiqh Council, da suka zauna a Jidda, aka bijiro musu da wannan tambayoyi, suka gayyato likitoci da masana na human anatomy da makamantansu, suka yi cikakken bayani akan matsayin kidney da sauran parts na jiki. So kidney ya fada cikin abin da suke ba da fatawan cewa halal ne a ba da shi kyauta. Sun yi zaman a daga 6 ga zuwa 11 ga watan February 1988. So zaman kenan yau shekara akalla 36, kuma an yi zaman na tsawon kwana 5 ne, inda aka samu masana shari'a da addini da kuma likitanci sama da mutum 1000 suka halarci zama. So a wannan zama sun tabbatar da cewa ba da kidney kyauta halal ne. Sun gina wannan fatawa kuma akan bayanai na likitoci da suka musu a lokacin cewa shi kidney kaman wani filtering system ne, wato a jikinka kaman yana filtering. Filtering me za a ce da Hausa? Yana tacewa. Na'am, yana tace wasu ababe ne da ba su da kyau a jiki, kaman a jininka in akwai toxic abubuwa da waste, ababen da ba su da amfani, to amfanin kidney yana tacewa. Na biyu, kidney yana taimakawa wajen producing urine, wato bawali. Bawali daga kidney ake samar da shi a fitar da shi daga jikin ɗan adam. Na uku, kidney yana taimakawa wajen controlling blood pressure na jikin mutum, wato kada jinin sai riƙa haurawa. To a ka'ida kidney nan guda biyu ne. Kwaya ɗaya, bayanin likitoci a wannan zama na 6 zuwa 11 ga February 1988, suka ce ɗan adam iya rayuwa da guda ɗaya, saboda ɗayan kaman a matsayin kaman reserve yake. In kaman spare taya ne, kana ɗaure da ita, wata tayarsa ta fashe akan hanya, in ya zama motar ku iri ɗaya ne ko kuma ana iya wheel ɗin ɗaya ne, za ka yi ɗaukar naka ka bashi. To sai suka ce wannan matsayin kidney kamar haka ne, tunda ana iya rayuwa da ɗaya, kuma yana iya tace jinin nan, yana iya tace fitsari ya yi producing ɗinsa a fitar a jiki. Na uku, yana iya controlling blood pressure, hawan jini, yana iya controlling jini a jikin mutum. Da wannan suka ce to muna iya gina fatawan nan, sai a tada jan ko a musu magana. Ana gina fatawan nan akan cewa ya halatta mutum ya ba da ɗaya kyauta, shi sai riƙe guda ɗaya. So a babin ba da shi kyauta, a magana mafi inganci, in an samu wani wanda dukkan nasa biyu suka lalace, to ya halatta mai guda biyu lafiyayyu ya bayar. Amma suka ce in ɗaya ne lafiyayye a jikin mutum, to bai halatta kuma ya bayar ba, sai ga wanda yake da guda biyu da an duba an tabbatar lafiyayyu ne. Sannan suka ce amma kuma abin da in ya bayar shi kuma daga nan zai rikice ko kuma ya rasa rayuwarsa, to a nan bai halatta ba. Akwai abin da baka iya cire naka ka bayar wanda kake da guda ɗaya, kaman brain, ko kuma abin da ya shafi kaman heart naka, zuciya, ko abin da ya shafi lungs ɗinka, ko abin da ya shafi liver naka. Waɗannan su ne five most important organs a jikin ɗan adam.
Wanda taɓuwansu yana iya sa rayuwarsa a hatsari ya rasu, da brain da heart a kan ƙirjinka ɓangaren hagu, da kuma lungs a cikin ƙwaryar ƙirjinka, liver ƙarƙashin lung ɗinka na dama take ita a nan wurin, sai kidney wanda suke baya guda biyar a nan. Waɗannan su guda biyar su ne organs mafi muhimmanci a jikin ɗan adam da ya dace ya kiyaye da lafiyarsu. Taɓuwar ɗaya a cikinsu na iya sa rayuwa dukkaninta a hatsari. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da imani. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khair. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yake cewa Allah ya ƙara wa malam da alaramma lafiya, nisan kwana, ikhlasi da takawa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan magabatan malam da na alaramma, Allah ya sa aljannatul firdaus ne makomar mu da su gaba ɗaya, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce Allah ya karɓi dukkan ibadun da za mu yi a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya rab.
Ya ce, Prof, ina neman shawararka akan yadda zan bar aikata zunubi. Sai na ce na bari, na tuba, bayan wani ɗan lokaci kuma sai na koma. Sannan Prof, don Allah a taimaka da addu'a, Allah ya shiryar da ni akan tafarki na daidai, ya amshi addu'o'ina, ya biya mun bukatocina. Jazakumullahu khaira.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'o'i duka da ka mana bayan amsawa da muka yi, muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Na biyu, tambaya akan mai yin zunubi kuma yana sha'awan ya daina, kuma hatsari ya sa in ya daina ya koma, ya daina ya koma, ya daina ya koma. Imam Ibn Kathir a cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, a cikin Suratu Ali Imrana, kusan ma cikin surar da muke kenan ko, ƙarƙashin tafsirin aya ta 135, ya yi magana mai muhimmanci akan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan hali na zunubi da komawa zuwa gare shi. Ayar da Allah ta'ala ya ce, walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yastaghfiru dhunuba illa Allah wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan aya ta 135 da ya zo ƙarƙashinta a cikin mujalladi na farko a shafi na 408, sai ya ce ƙarƙashin ayat inda Allah ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, sai ya ce wannan yabo ne ga mutumin da zai yi zunubi sai ya tuba, sai daga baya shaidan ya yaudare shi ma ya koma. Darajarsa a wurin Allah ta fi darajar wanda daman bai taɓa tuba ɗin ba. Darajarsa ta fi ta wanda bai taɓa ba, saboda misali mutane biyu ne, wani zunubi yake shekara guda ɗaya bai daina ba, shi kuma ɗayan sai ya zama ya yi zunubin na wata 3, sai ya gane girman Allah sai ya daina, sai ya tuba wata 3, sai ya koma wata 3 zunubin, sai ya ƙara tuba wata 3. Kaga shi akalla a cikin shekara guda ya yi zunubin wata 6, ya tuba na wata nawa? 6. Shi kuma wancan ya yi na wata nawa? Na shekara guda wata 12. Kaga wannan ya fi wancan dama-dama, don Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su toge ba, ashe suna tuba ne su koma. Sai ce wannan aya tana magana ne akan wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah, sannan shaidan ya ƙara yaudaransa. So a nan wurin Allah ya bonsa. Don haka mutane kala uku ne. Na farko, wanda in yayi zunubin yake tuba zuwa ga Allah, baya ƙara koma ga zunubi, shi ya fi daraja. Na biyu shine wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah ya daina, wani lokaci shaidan ya ƙara yaudaransa, ya ƙara komawa, ya ƙara tuba, shine daraja na biyu. Daraja ta uku kuma shine wanda daman bai taɓa daina ba, kawai shi yana zama very comfortable da sabon Allah ne. Sai ce a nan wurin kaga wanda ke zunubin ya tuba ya ƙara komawa ya fi daman wanda bai taɓa yin tuba ɗin ba. Don wanda yake yi ya tuba ya koma, Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sai ya ce ulaika lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Kaga aljanna ma Allah ya ce zai ba su. Kuma a cikin aya ta 36, bayan kuma daga siffarsu akwai zunubi da komawa da yin zunubi da komawa, amma duk da haka Allah bai haramta musu aljanna ba. Da wannan ke cewa yin zunubi da niyyar A tuba da niyyar ba za a koma ba, ba wai a tuba da niyyar komawa ba. Tuban da aka yi daman da niyyar za a koma ba tuba ba ne, amma da niyyar ba za a koma ba, sai shaidan ya ƙara yaudara a koma, sai a ƙara tuba da niyyar ba za a koma ba, sai ya ƙara yaudara a koma. Sai ce to wannan ya fi bai hana shiga aljanna. Wannan yin zunubi din iya bayyana cewa kawai insaniya ne ta ɗan adam. Ai ga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, rajulun aznaba zamban, mutum ya yi zunubi, bayan ya yi zunubi sai roƙi Allah, Allah ka gafarta min. Sai ya ce Allah sai ce faƙala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub faqad gafartu lah. Lalle bawa na ya san iya da mahalicci wanda yake gafarta zunubai, to na gafarta wa bawa na. Kamar yadda yake a cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 7346. Kaga a nan sai bayyana ƙarara cewa mutum ɗin ya ce yana da mahalicci da ke gafartawa. Sai hadisi ya ƙara cewa kuma sai ya ƙara yin zunubi na biyu. Bayan ya yi zunubi na biyu sai ya ƙara cewa ya Allah ka gafarta mun. Sai Allah ya ce lalle bawa na ya san iya da mahalicci mai gafarta zunubai wanda yake iya kuma kama mutum in ya ga dama, tunda ya amince ni mai gafara ne, na gafarta masa. Hadisin sanda ya maimaita sau uku. Wannan kuma ba zama dalili yayi na mu yi zunubi da gangan don Allah yana gafarta ba. A'a, in mun tuba mu tuba tuba tsantsa, ba mu da niyyar komawa. In shaidan yau da ka koma, to Allah ta'ala zai gafarta maka. Wallahu ta'ala a'alam.